Maraya ne ake cewa, amma shi ne gatan kowa. Muhammadu ɗan Quraishawa shi ne mafita gurin kowa. Maraya ne ake cewa, amma shi ne gatan kowa. Muhammadu ɗan Quraishawa shi ne mafita gurin kowa. Sarkin da ya kagirai da jiki, abin sanya wa numfashi, ka yarda da ni ina roko, ka dafan jallayin tashi. Na kai gagaci sitirtaccen da kowa ke ta alwashi, ya je ya gano makwancinsa, ya sadi da ɗan Quraishawa. Keɓantacce wadatacce na Allah mai yawan baiwa, fiyayye ne cikin bayi ga Allah shi kaɗai bawa. Duk wanda yake nufin Allah to annabi za ya kamawa, da shi ɗaya za ka yi koyi, sannan Allah ya yi amsawa. Muhammadu in ka rabu da shi to ba ka rashin tufarsawa. A kowace rayuwa tabbas annabi ne ake kaiwa. Sannan kuma in ka ce Allah ya yi maka dansa kyakkyawa, Allah zai amsa roƙonka ya amsa ma da gaggawa. Maraya ne ake cewa, amma shi ne gatan kowa. Muhammadu ɗan Quraishawa shi ne mafita gurin kowa. Sannan kuma babu yin kari, shi ne ke buɗe ƙofofi waɗannan wanda an kulle da ya zo ba batun marfi. Da an yi batun Rasulillahi to kuma babu mai ƙarfi. Ɗayantacce shirin Allah mai sufofinsa kyawawa. Allah shi ne ya tsara zirin zubin surarsa kyakkyawa, ya tara ado da inganci, jikinsa ya tattare kawa, ya zama abin kwatantawa cikin zuri'ar Quraishawa. Ya kunshe isa ya kunshe cika, ya taskace sirrikan baiwa. Kai ne farko da ƙarshenmu, kai ne rai ke tawakewa, kai ne muka ba bukatunmu zuwa ga Ubangijin kowa. Na kama kafa da rigarka, ka bani tilin zubin baiwa. Kullum burin da ke raina, na ganni gaban ka kyakkyawa. Maraya ne ake cewa, amma shi ne gatan kowa. Muhammadu ɗan Quraishawa shi ne mafita gurin kowa. Sarkar zunubi ta sarke ni, ilahi jalla na tuba, kamin ba dan halina ba, kamin domin farin duba. Da an zo maka domin sa, kana yi ba da duba ba, mai binka da wanda bai binka, kanai masu babu warewa. Shi ne ya Tamu ya haske duhu na jahilci, ya yaye zuciyar kowa ta gane Ubangijin yanci, ya tausasa zuciyar bayi ta bar tsanani ta bar kunci, alaƙar so ya kullata da Abdu da Rabu mai kowa. Bayan ya kulla alaƙar so da bayi zuwa sarki, sannan ya shigo tsakaninmu ya zamo siɗar mu tafarki, ya gyara mu'amalolinsu, sun daina kisa sun bar yaƙi, marar asali da dalili akan mace ko dabbar kawa. Maraya ne ake cewa, amma shi ne gatan kowa. Muhammadu ɗan Quraishawa shi ne mafita gurin kowa. Sun gane irin muhimmancin da mataye kamar bayi suke bizne su da ransu, su dora ƙasar su mai nauyi. Abin ya zama abin kunya idan kada haihuwa an yi, da an ce ‘yar budurwa ce, da ka fita ai ta nunawa. Maraya ne zo yana ya ce abari akwai laifi ga Allah jalla albari, ku bar su surayi shi zaifi. Batun auren iyayenku ku daina ba ku jin zafi, ku daina kasa su cikin gado, su ma ɗakin su ku ba kowa. Maraya ne ‘yan wuyan wuyaye sai ya zama sarki. Maraya ne ya tsaftace duniya ta zamo cikin tsarki. Maraya ne ya karya lagon Yahudi Nasara gun yaƙi, ya sanya mu'amala mai kyau tsakanin masu sabawa. Maraya ne ke magana da harshen Rabu mai sammai, wanda ya ɗauki rainansa ya yalwata ne a cikin komai. Ramamme ya shafe shi yakan yi kiba ya zama jarumai. Hakika shi maraya ne, amma shi ne silar kowa. Mahaifan annabin rahma, Allah shi ne ya halicce su cikin bayi ibadallah, ya keɓance ibadarsu. Ibadar ta su ta yi daban da tamu, mu dubu aikinsu, sun zo ne don su haife shi, su koma ku dubawa. Maraya ne ake cewa, amma shi ne gatan kowa. Muhammadu ɗan Quraishawa shi ne mafita gurin kowa. Wannan ya sa mahaifinsa.
Sa tun kafin haihuwar manzo, Allah ya kira shi ya koma ya ce wa umma sai kin zo. Bayan ta haifi manzo na, ta ba shi kular ta mai kwazo, sai Allah ya kiraye ta, ta amsa kiran ta yi komawa. Ta bar shi da shekarunsa 4, ta amsa kira na sarkina, ya tashi yana maraya ne cikin rainan makagina. Abitu cikin faɗar ɗaha, gurin Allah yake kwana, wanda ya ɗauki rainansa da shi ya rabu ya yi baiwa. Muyo azumi, muyo sallah, akan mu akai saukewa, batun haji ko batun zakka cikin rukunan da an kaiwa. Addinin nasu duk da kan, amma wasu yau suke cewa mahaifan annabin rahma suna wuta ba mutuntawa. Maraya ne ake cewa, amma shi ne gatan kowa. Muhammadu ɗan Quraishawa shi ne mafita gurin kowa. Yaushe aka zo da addinin gurinsu suka ki amsawa, ta yaya hadisi zai ture ayar da ilahu ke cewa wa makunna zuwa ƙarshe, dukanmu muna karantawa. Dan Allah ku yi adalci, muna furce ku bar sawa. Kuna ta faɗa kuna murna, kun sa ruɗu a addini, kuna magana da jahilci, hadisin ma da yayi rauni. Kuna tumar mahaifansa, sai mun je lahirar mu gani. Aljanna gidan masoyan ɗansu, ta gidan aduwawa. Wane laifi sun kawa Allah, bare Allah ya ƙona su, ko dama sun yi na kunyar da Allah ke wa mijin Hafsu. In kukun mai rashin kunya, Allah ba zai ba mun gamsu, wutar ta uban ku ce ko kuma aljannar da ba kowa. Maraya ne ake cewa, amma shi ne gatan kowa. Muhammadu ɗan Quraishawa shi ne mafita gurin kowa. Yarda tsira mincinka Allah gon sayyidil kauni da alaye sabansa Abu da Abbasu Jilani da Barhama Gausu Inyasu Al-Husain Kudubi a addini da Almakari sai Sayyid Shaya utanan nake kaiwa. A nan ne za na sa aya Awal Abdallah tazkiya, roƙon da nake gurin Allah ka ƙara mini soyayya ta annabi shugaban bayi, a koyi kare na ja baya. Bayal wata wanga kasida ta kewaye duka duniya, wanda ya ji